Bidiyon wannan lacca da aka yi ko odiyon wannan lacca da aka yi, ta ci gaba da ji ta fahimta. Kun ga ba dalilin da za a ce ban kiyaye ba ko ban fahimta ba. Su sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da manzan Allah yake jawabi, babu irin waɗannan abubuwa ma, amma tare da haka ku ga yadda Allah ya albarkaci rayuwarsu, matansu da mazansu. Duk wanda aka ɗauko aka ce za a yi magana akan abin da ya shafi tarihinsa, darasi ne babba a rayuwa, darasi ne ba wai kawai mu ji mu ce Allah ya ba mu albarkacinsu ba kawai haka sai Allah ya ba mu albarkacinsu, ba mu yi aiki irin nasu ba. Ai albarkacinsu shine mu ji abin da suka yi, mu ma mu kwaikwaya. Mun san ba za mu iya irin nasu 100% ba, amma mu kamanta. Kamantawa za ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya dubi niyyarmu, ya dubi ikhlasinmu, ya yi mana taimako da jagoranci, musamman a yanzu da ake kuka ta ɓangaren lalacewar tarbiyya ta kowane fanni: tarbiyyar yara, tarbiyyar 'yan mata, tarbiyyar samari, matasa, ta kowane fanni, hatta magidanta ana samun gurɓatattu a cikin wato a wannan rayuwa tamu. Ashe ba abin da zai dawo da mu kan seti mu zama ainihin wato mun samu kyakkyawan haske face wato jin irin waɗannan muhadarori da kuma aiki da su. Muddin za mu ji ba za mu yi aiki da su ba, to mu sani Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah baya canza wasu mutane ko wasu al'umma har sai sun canza da kansu. Daga nagarta su lalace, su suka canza, sannan Allah ba Allah ne canza su ba. Ko daga lalacewa su zama nagartattu, sai sun tashi sun yi aiki, sun ji tsoron Allah, sun bi Allah. Ba na son tsawaita, shi yasa nake a gurguje. Ina fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu jurewa da dacewa da gamdakatar da riƙo da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rayuwa a kai da koyi da waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muke son su, muke ƙaunarsu, ba don komai ba sai don suna son Allah, suna ƙaunar Allah, suna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma sun yi abin da Allah da manzo ya ce. Da fatan Allah ya mana dacewa da gamdakatar da bin abin da Allah da manzo suka ce, tare da koyi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadha ma indi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To an fara da tambaya cewa wasu maƙiyan Nana Aisha an ja musu alkhabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithati tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibati ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Sai su ce to ai wannan da haka ake nufi, ai da to mata Annabi Nuhu fa shi ba tayyib ba ne, ita khabith. Sannan kuma ga Fir'auna shi khabith, matarsa tayyib. Kenan ana iya samun mutum tayyib matarsa ba tayyib ba, kuma ana iya samun miji tayyib matarsa ba tayyib ba. Sai mu ce haka ne. Wannan aya ma ita take tabbatar da haka, cewa shi Fir'auna da ya zama khabis, me Allah ya masa? Sai ya halaka shi, sai ya tseratar da Asiya. Da matar Annabi Lutu da matar Annabi Nuhu da suka zama khabith, me Allah ya musu? Sai ya cewa kana ta tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma falan yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila dakhulan nara ma'a dakhilin. To in hal Allah ta'ala wanda ya halakar da Fir'auna ya tseratar da Asiya saboda shi khabis ne ita tayyib, ya halakar da mata Annabi Lutu da mata Annabi Nuhu, ya tseratar da Annabi Nuhu da Annabi Lutu, me yasa bai halakar da Aisha da Hafsa ba, ya tseratar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inda su khabis ne? Ko? Tunda wata rana Annabi yana sallah, ƙarƙashin takalminsa akwai najasa, sai Jibril ya zo da gudu ya ce masa cire takalminka. Allah ya ce maza ka cire, kai sallah ba takalmi. Da sahabbai suka ga haka sai kowa cire takalminsa aka yi sallah haka. Da ya waiwayo sai ya ce ya na ga kowa ba takalmi a kafarsa? Suka ce ya Rasulallah, gani muka ka cire takalminka, mu ma muka cire. To in har takalmi kaɗai za a turo Jibrilu da gudu a ce a cire shi saboda yana da datti, da matarsa tana da wannan abun, ya Allah zai shirya mata abubuwan da bai kowa irinsa ba a duniya. Na farko jinya, kun san jinya dole mai jinyan ka yana kusa da kai. Sannan a ɗakinta, a ranarta, a kwananta, a tsakanin ƙirjinta, kuma aka binne shi a cikin ɗakinta. Duk wanda ya je Maka yanzu, in ya je Madina, ya je masallaci ziyara, ya je wajen Annabi, ɗakin Nana Aisha ya je. Waye shirya wannan abin duka?
To saboda me? Saboda alkhabisatu lilkhabisina ko at-tayyibatu lit-tayyibina. To shi ne kuma da haka ne sai Allah ya ce sakatta, tunda Allah ba jin kunya kowa, wala wala yastahi min alhaqi. Amma Allah ya ce riƙe ta, la yahillu lakan nisa'u min ba'du. Bayan su Allah ya ce kaka ƙara aure, kuma wala an tabaddala bihinna azwajan, kan ka masanya su kuma da wasu matan. To kuma sannan ya ce wala tankihu azwajahu min ba'dihi abada, bayan sa ku aure matansa. Abu ukun nan cewa ka a musanya su, ka a sake su, bayan sa ka a aure su, ya nuna su waye su, matansa ne a duniya, matansa ne a lahira. Sannan ina ga ba macen da ta gamu da jaraba a duniya irin Nana Aisha. Dalili, rayuwarta uku ta yi a duniya, shida a gidansu, 10, 11, a takwas, takwas a gidansu, 10 a gidan Annabi. Sannan ta shekara kusan 40 bayansa. Awa bayan Allah, mutumin da mijinta ya rasu tana yi shekara 18. Kun ga kenan za mu iya cewa ma waye rene ta nema. Da lokacin da ta tare har da dokin wasa bai fuka fiki yasa muke cewa ku dinga so ƴaƴanku ƴar tsana, mata suna wasa da ita ba laifi ba ne. Kake ce hadisin gunki fa, mu ce wa hadisin gunki ba kan ƴar tsana yake magana ba, yana magana kan gumakan da kuke sawa na kwalliya a gida. Shi ko ƴar tsana koya wa yara tarbiyya take. Mu mun san wannan, iyayenmu da yawa da suke sai mana kaza muna yara, ashe koya mana riƙon aure ake yi. Wallahi da saurayi ya taso sai a sai ma kaza. To kazan nan tamu da mun tashi ita muke fara tambaya, ina kaza ta? Sai ka je ka samu hatsi ka bata. Ashe koya mana ake yi mu riƙe matanmu. Da ka tasa an maka shayi kuma sai a sai maka akuya. To wannan akuya gatan da take gani ba kaɗan ba ne. Ashe duk koya mana ake in mun yi aure kada mu wulaƙanta matan, mu riƙe su da kyau. Su kuma yan mata sai mu ga an sai musu ƴar tsana. Ƴar tsanan nan kaga yadda ake mata gata. Akwai tsana mai ɗaki, mai gado, mai ɗinki. Da da yake ana samun irin yanki a wajen teloli, har da mai hijabi da niƙabi, ƴar tsana da niƙabi, saboda yara suna sabawa. Yanzu ku da ba ku tashi da ƴar tsana ba, shi yasa aka ga wata ma ba ta iya goyo. Yanzu da na wata nake cewa ke ki gyara ɗan zai faɗo, saboda ba koya mata goyo a gida ba, ta ba kan yaron ya wani jirkice haka, sai ma a mutu bata sani ba, saboda bata iya goyo ba. Wata ma in saboda tsabar gayu da boko an daina goyon, sai a wani wai makale shi, wani ma keken tura yanzu ake wa yaron, wai ba zai hau bayan ta ba. Hawa bayan ki da yake soyayya take hada tsakaninku da girmamawa. Za ki ga ɗanki yana girmama ki in ya sha mama. Akwai wacce tace ma ita ce wa mijinta ita ba ta shayar ba. Tace gaskiya ta fahimci in yaro yana shan nono mace ta moji ta moji take ta wani baki ta tsufa da wuri, wasu sai dai a bashi madara. To kuma wannan renan da goyon da kike yi shi ke sa yaron ya san ga babarsa. Kuma shi yasa Allah ya ce ya kula da ke, ya kyautata miki, ya mutunta ki. Kun ga ashe kenan wannan ayar raddi ne ga 'yan shi'an, ba wai hujja ce ga 'yan shi'an ba. Tunda waɗancan khabisat Allah ya raba su tun a duniya, su kuma wannan Allah ya haɗa su duniya da lahira, ya nuna at-tayyibatu ne lit-tayyibina. Da ba dan haka ba da Allah ya raba. To tambayoyi.
Na'am.
Shi ya miƙo wannan ɗin ma.
To.
Eh, zuwa uku.
Assalamu alaikum warahmatullah. Saboda ganin lokaci ya ja kuma gashi lokacin sallah yayi. Wadda tana tambaya tana cewa tana tambaya dangane da wato rabon kwana da manzo sallallahu alaihi wasallam yake wa matansa. To ita tana tare da kishiyarta, idan mijinta ya shigo ɗakin kishiyar ba ranar ta ba, tace tana yin fushi sosai. Amma kuma idan mijin ya shiga ɗakinta ba a ranar ta ba, ita kuma tana yin farin ciki, kishiyar wancan kuma ba ta damuwa ya kenan.
Alo, wannan ba ta da adalci. Kin ga an shigo ɗakin ki a kwananta kin ji daɗi, an shiga kuma ɗakin ta a kwanan ki kin ji zafi, to ake so a yi. Tun da dai aka shigo ɗakin ki a lokacin da ba kwanan ki ba kika ji daɗi, dole ke da kuma a shiga ɗakin ta ba a lokacin kwanan ki ba ki ji daɗi, ko ba haka ba? Shine adalci, shine daidaito. Kuma wannan abin da Annabi yake yi sallallahu alaihi wasallama yana kawan mana da wani abu da ake ne. Rannan wani matarsa ta bugo min waya tana kuka, wai ya ɗauki butar kishiyarta ya shiga ban ɗaki. Na ce to me na kuka, ina mai gidan nake yake? Aka bani shi, na ce to kai ranar ita ma girkinta ka ɗauki buta wannan ita ma ka shiga ban ɗaki. Ai shi ne an yi wanwan.
Ai abin tun da tafiya ce mai tsawo, bai kamata ɗan abu ɗaya ya sa a ɓata ba, sai a rama. In aka yi miki ba daidai ba, sai a rama. Ku duba matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan wata ta ɓata masa rai, dabarar da suke yi, sai ta samu wata ba ranan kwananta ba, sai ta ce yau kwana na ne amma na baki. In kin shiga ke kuma abin da zaki min ki shirya mu. Kun ji wata dabara? Mata ba sa wannan dabarar. Da ta shiga, da waccan mara kwanan ta shigo, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ba kwanan ki ba ne. Sai ta ce ai mai kwanan ce ta bani daɗin lallashe ka. Sai manzon Allah ya ce to ki ce na yafe mata. Wannan dabara ce ta zamantakewa, saboda haka abin kenan.
Wannan kuma tana so a ba su shawara ne domin suna kewaye da 'yan Shi'a. Wai idan za su isar da wannan saƙo, ta wace hanya ya kamata su bi saboda gudun rigima?
Turawa a waya. Laccocin nan da aka yi duka kun yi saving ɗinsu, sai ki dinga tuttura kowa a waya ya ji. Kuma cikin hira da tattaunawa da ake a wajen biki da wajen suna da waye, da shirya wa 'ya'yanki tambayoyi akan tambayoyin da aka yi muku. Ke ma ki je a cikin laccocin nan ki shirya wa 'ya'yanki tambayoyi, ki dinga ba su kyauta in suna haddace sunayen sahabbai da gudunmawa da suka ba addinin musulunci. Mun kuma ana hira, maimakon ku zauna kuna gulma kuna zagin wani, sai ku tattauna, ki ce ke ba kin san sunan Nana Aisha nawa ya kasu? Ki sani ba da Allah ba kya zuwa makaranta, bari in gaya miki. Kin san alkunya Nana Aisha nawa ce? Kaza kaza, ta hira ta tattaunawa. Nana Aisha ta rayuwa uku, a gidansu da gidan Annabi da bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wace ce ta fi tsawo a cikin rayuwar Nana Aisha? Bayan Annabi ta yi 40, a gidan Annabi ta yi 10, a gidansu ta yi 8. Kenan waye rene ta? Duk wanda ya soke ta ya soki renon Annabi, domin shi sai na baka ya bashi ita tana kankanuwa, shi ya rene ta, shi ya koya mata duk halayen da ake ganin ta da shi, manzo Allah ya koya mata sallallahu alaihi wasallama. Tunda kamar yadda ya ce mata ya na ga yar tsana da fuka-fiki, sai ta ce masa Annabi Sulaimanu dokinsa ba yana da fuka-fiki ba? Sai manzo Allah ya karkare da dariya. Shi za ku ga wasan da yake mata, su gudu tare, su tsere tare. Duk wannan saboda akwai malaman da suka ɗauka shi yasa ban shigo da shi ba. Sun yi gudu tare, sun yi tsere tare, sun kuma wato ci abinci tare, kai hatta kai ma akwai lokacin da Annabi yake goya ta sallallahu alaihi wasallama. Duk wannan yana nuna mana muhimmantawa da girmamawa da sauransu. Shi yasa waɗannan hadisai 2210 da Nana Aisha ta rawaito, in ka kasa su kashi biyu, kaso 50 duk rayuwarta ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin gida, kaso 50 kuma ya shafi aƙida da ibada da mu'amala da zamantakewa ta musulunci.
Wanda mai tambaya, malam, tambaya ta shafe ka. Wai akwai wata mata 'yar Shi'a da ta bar wasiya, ta gaya wa 'ya'yanta wai idan ta rasu kada kowa ya yi mata sallah sai Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Wai wannan magana da gaske ne ya faruwa a unguwar Yakasai? Tana so ta sani.
To, ni dai ban san wace irin mata ba ce, wata tsohuwa ce dai a unguwa Yakasai, kuma 'ya'yanta duk ahlus sunna ne. Ban san me take yi ba gaskiya. Ita ce ta yi wasiya ta ce in ta rasu kan kowa ya mata sallah a duniya sai Malam Aminu Ibrahim Daurawa. To amma ba Shi'a take ba ai. Tsohuwa ce fa, shekara ta wajen 90 da wani abu. 'Ya'yanta duk ahlus sunna ne, ba Shi'a take yi ba. Ita dai kawai saboda yawan jin tambaya mabuɗin ilimi da kundin tarihi, an ce ko batir ɗinta ya mutu, faɗan da za a yi da ita shine a ce lokacin karatu ya yi ba a kunna mata rediyo ba. Sai ta ce ita in ta rasu ka koya mata sallah. To shine tsakar dare aka ta neman wayata ranar ta rasu da daddare, aka same ni da kyar, aka ce fito da asuba, ana yin sallah asuba na fito, duk limaman unguwar sun tsaya saboda ta ba da wasiya. Shine na zo aka yi mata sallah, kuma nace to jama'a, in an mata sallah, mun mata sallah, yanzu mun roƙa mata Allah ya mata gafara, ya mata rahama, ya ji kanta, ya sa aikinta na kirki ya bi ta, mummunan Allah ya yafe mata. In an je makabarta an binne ta, za mu tsaya kan kabarinta mu roƙa mata abu biyu: Allah ya mata gafara, ya bata ikon amsa tambaya. Daga nan kowa ya watse, ‘'ya'yanta ku je ku yi rijiya, ku yi masallaci, kuna da kuɗi ku ce kun yi da sunan baba ku ta dinga samun lada. Amma duk abin da ba wannan ba, da Allah kada a yi mata, saboda baya cikin musulunci. Wannan shine abin da ya faru. Haka ba Shi'a take yi ba, an ɗan ƙari a cikin kissa.
Wannan kuma tana cewa malam, mu dai mun ji lacca daga farko har ƙarshe. Muna so mu san matsayin 'yan Shi'a, musulmai ne ko ba musulmai ba?
A cikin tambayar sa akwai wannan da haka ba za a ba da amsa ba, amma na ga ɗazu Malam Abdullahi Getsa ya faɗa.
Ya ce duk wanda ya ce Qur'ani bai cika ba, ko ya ce sahabbai kafirai ne, ko ya zagi na Aisha, ko abin da ya kama da haka, wannan kai tsaye ya fita musulunci.
Shi kenan.
Amma wanda ya ce shi kawai yana ƙaunar Sayyidina Ali ne kawai, baya kin ragowar sahabbai, amma ya fi son waɗannan akan waɗannan, wannan ba matsala ba ne. Kai ma Allah ya halicce ka, ka fi son wani akan wani, ba matsala ba ne wannan. Shi yasa malamai suka kasa biyu: akwai shi'a mufassika, akwai shi'a mukaffira. Mufassika shine waɗanda za su zo da ɗan abubuwan da bai kai kafirci ba. Mufassika kuma abu biyar ake gane ta da shi. Su ne akwai masu cewa gurabiya ake kiransu, sun ce wato Sayyidina Ali ma shine Allah, a subaiya.
Sauriya.
Sun ce Sayyidina Ali ne Allah. Suka zo gabansa suka ce kai ne Allah, anta anta, ya ce anta man, suka ce anta Allah. Shine ya kunna wuta ce lamma ra'aytul amra amra munkara ajjashtu nari wadda auta kambura. Da na ga al'amari ya ɓaci sai na sa aka hura wuta aka dinga saka su a ciki ana ƙonewa. Sai suka ce kun gani ba, tun da kuka ga yana ƙona mu da wuta ya tabbata shine Allah, don ba mai azaba da wuta sai Allah. Wannan su ne kashi na farko na shi, ana kiransu suba'iyya. Na biyu wanda suka ce Sayyidina Ali ne manzan Allah, Jibrilu ne ya kuskure, wai kamar su ɗaya. Kaga shi wannan yana faɗan yaro fa shekara ba a ma haife shi ba fa lokacin da aka wa annabi wa'ayi, aka fara annabi, aka haifa annabi ma lokacin bai ma zo duniya ba. Sai suka ce lokacin kuma da aka fara wa annabi wahayi yana ɗan shekara 9 ko 8. Sai suka ce wanda Jibril ya zo sai ya rasa wanda zai ba saboda kamar su ɗaya, sai ya ba wa Muhammad maimakon Ali. Da ya koma sai Allah ya tambaye shi ya ce ga wanda na tura ka kuma ka ba wannan. Sai ce to bari in koma. Sai ce a'a, ai in na ba da sako bana cewa canza. Shi a bashi ya zama annabin zahiri, shi kuma Ali ya zama annabin baɗini. To shi yasa sai ya ce wai ana madinatul ilm wa aliyun babuha, ni ne garin ilimi amma ba ƙofa, ba taga ba ƙofa. Saboda kan kana so ka ci moriyar ilimin nawa to ka biyo ta kan Sayyidina Ali, shi kadai ne ilimin. To su ake kiransu gurabiya. Wato kun san da gurab da gurab ai kamar su ɗaya, da hankaka da hankaka. Yanzu in ka kama hankaka ka sake shi ya shiga cikin yan uwansa, zaka iya gane shi?
Na.
In ka ce fari ne shaidarsa duk farare ne. In ka ce mai ɗan bakin nan shi ma da bakin, da haka kamar su ɗaya. To su ake kiransu gurabiya. Na uku ana kiransu imamiya. Su kuma ca suka yi waɗannan biyun kafirai ne ba saɓani. Na uku ca suka yi manzo Allah ya yi wasiya cewa bayansa ya ɗaga hannun Sayyidina Ali a Gadir Khum, ya ce shine khalifa bayana, duk wanda bai zaɓe shi ba alaihi la'natullahi wa malaikatu nasu ajma'ina. Kuma sai sahabbai suka ƙi bin wannan wasiya, da haka dukkan su sun yi ridda saura mutum bakwai. To waɗannan su ake kiransu imamiya, su ma kafirai ne. Duk wanda ya ce sahabbai kafirai ne shine kafirin, don manzo Allah ya ce duk wanda ya kafirta dan uwansa kafircin zai dawo kansa in ba shi da dalili. Saboda haka wannan su ne kashi na uku, ana kiransu imamiya. Sai kashi na huɗu ana kiransu mufaddala, mufaddila. Su kuma kashi na huɗu ca suka yi mu a gurin mu Sayyidina Ali gaskiya ba shi ya kamata ya zama khalifa ba, amma a daraja ya fi dukkan sahabbai, amma sahabban suna da daraja amma shi ya fi su. To waɗannan ana kiransu mufaddila. Da haka su ba kafirai ba ne, amma ana ganin abin da suka yi ba daidai ba ne. Sannan na biyar su ne waɗanda suke cewa Sayyidina Ali yana da darajoji guda biyar kamar da sauran sahabbai suke da shi. Yana da daraja biyar. Na farko dan uwan annabi ne, saboda da babansa da baban annabi wasu ɗaya ubansu ɗaya. Na biyu sirikin annabi ne saboda ya auri yarsa Fatima. Na uku ya zama khalifa na huɗu a cikin khalifofin annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyar yana ci waɗanda aka musu bishara da gidan aljanna. Na shida kuma yana cin wanda suka yi shahada. Na biyar yana cin wanda suka yi shahada, domin wani Abu Lu'lu'atul Majus, Abu Abdurrahman bin Muljimul Muradi shine ya kashe shi a Kufa. Suka ce iya abin da muka sani ga Sayyidina Ali kenan, ba mu da ƙari ba mu da rai, amma muna darajta gidansa. To waɗannan su ne mu'tadiluna ake kiransu ko mu'tadilun. Su waɗannan ba a kafirta su, ba a fasikantar da su, saboda suna son gida annabi sallallahu kowa ma yana son gida annabi, wajibi ne ka so gida annabi, amma zaƙewar da suka yi a ciki ne kaɗai dan bambanta su da sauran mutane, amma ba su da bambanci da kowa. To dole ne a shi'an nan yadda suka kasu biyar, in an tashi hukunci ma sai an kasa shi nawa? Sai an kasa shi biyar. Da haka wacce mutum yake yi ita za a yi masa hukunci da ita. Wannan kashi biyar ɗin kuma kowanne ya yi reshe har sun kai 300 da wani abu, kusan 300 da wajen 60. Amma wacce ta shigo Najeriya ana kiranta Imamiya Isna a Shari'a, wacce ta fifita gidan Sayyidina Husaini akan gidan Hassan. Sun ce dan gidan Hassan ba shugaba ko ɗaya sai 'ya'yan Husaini. 'Ya'yan Husaini ma sun ce 'ya'yan Ali Zainal Abidina. Shi ma Ali Zainal Abidina dalili babarsa ya Farisa ce. Dan da zaka tambayi dan Shi'a ya gaya maka sunan baba Ali Zainal Abidina, zai ce maka 'yar sarkin Farisa ce.
Kenan Farisanci ne ya shigo da su cikin addini, ba addinin Musulunci ba. Tunda shi Sayyidina Hassan bai auri 'yar Farisa ba, shi yasa ba sa shi a cikin wannan gidan ba. Wanda insha Allah muna da lacca gaba akan tarihin Shi'a, duk za ku ji waɗannan abubuwan dalla dalla, daki daki, ba tare da wani ɓoye ɓoye ba insha Allah.
Alhamdulillah, masha Allah, wannan shine ƙarshen wannan muhadara wacce kuma Sheikh Malam Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa ya gabatar. Lokacin sallah yayi, insha Allah za mu je mu sallah.
A gurguje.
Akwai a gurguje abubuwa da za a zo a gabatar kamar yadda aka faɗa, ƙasidu da tambayoyi da abubuwa na nishaɗi baki ɗaya insha Allah. Da Allah da an yi sallah minti 5 ko minti 6 insha Allah.
Amma a tashi da wuri
Kar ya haura da Allah da an yi sallah irin minti 3, minti 4 zuwa minti 5.
So ake a gama da wuri a tashi.
Saboda so ake a gama da wuri, musamman waɗanda suke da nisa, ya zama cewa kowa ya koma gidansa. Su malam da su fara wucewa.